Daɓa masa, ko kuma mutum ya ɗauki wani abu wanda yake al'adance bai zama dole ya kisa ba, amma kuma ya nufaci wata gaɓa wacce al'ada ko ba da makami ba wannan gaɓar dukanta zai iya bayuwa ga mutuwar ɗan adam. Misali, wanda ya cakawa mutum wuƙa a ciki, ko wanda ya amfani da ice faskare ya kwaɗawa wani aka, duk wannan idan mutum ya mutu sunan wannan kisan ganganci, domin kuwa ya yi amfani da makamin da al'ada ya iya yin kisa. Haka wanda ya amfani da wani abu wanda watakila abin bai zama dole ya kisa ba, amma kuma ya nufaci wata gaba irin su al'aurar ɗan adam ko ido ko wuya, guraren da ya da a ɗabi'a in an daki mutum yana iya mutuwa. Ko kuma mutum ya amfani da hannunsa ya shaƙe ɗan adam, kowa riga ya san cewa wannan makasa ce tare da cewa bai amfani da makami ba. To duk ire-iren waɗannan abubuwan idan aka tabbatar mutum ya aikata su a haƙƙin wani mutum da ya kashe, wannan shi ake kira da suna kisan ganganci, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tanadin uquba ga wanda ya aikata da cewa zai dawwama a wutar jahannama, cikin ayan nan ta cikin suratul Nisa'i, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wato duk wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya ce makomarsa wutar jahannama, yana mai dawwama a cikinta, kuma Allah ya tsine masa, ya yi masa tanadin azaba wacce take mai girma. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wannan aya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce khalidan fiha ba tana nufin wanda ya kisa zai dawoma a wuta ba, domin kuwa duk wanda ya kisa matuƙar ba mushriki ba ne, ko da ya shiga wuta akwai ranar da zai fita daga wuta. Sannan kuma suka ce Allah yana yafe wato laifin kisa ɗin ga wanda ya kisa ɗin, ko dai bayan tuban wannan bawa ko kuma bayan ɗanɗanar wata azaba. Amma Abdullahi ɗan Abbas ya saba wa malamai da dama waɗanda suke akan wannan fatawa, yake cewa duk wanda ya kashe rai Allah ba zai yafe masa ba, kuma sai ya dawoma a cikin wutar jahannama, domin kuwa a fili Allah ya ce khalidan fiha, Allah ya ce zai dawwama, har ma Allah ya ce wa ghadiba Allahu alaihi ko wa la'anahu Allah, wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu, Allah ya yi fushi da shi kuma ya tsine masa. Da wannan ne Abdullahi dan Abbas yake cewa Allah ba ya yafewa wanda ya kisan kai kuma zai dawwama a wuta irin yadda kafiri da mushriki za su dawwama a wutar jahannama. Amma batun dawwama, malamai da dama suka ce wannan fahimta ta Ibn Abbas kuskure ce, saboda akwai hadisai da yawa da suka nuni da cewa duk irin zunubin da mutum ya aikata bayan ya shiga wuta, matuƙar ba kafiri ba ne ba, komai daɗewar shekarun da ya, ko ɗaruruwa ne ko dubunnai ne, to fa akwai ranar da Allah zai fito da shi albarkar imani da ke zuciyarsa, matuƙar yana sallah, ƙarshe zai fito zai shiga ainihin wato ko aljanna. Amma batun ainihin wato ko cewarsa Allah ba zai yafe ba, suka ce Ibn Abbas yana nufin wato haƙuƙuwa da Allah ya rataya akan wanda ya kisa. Duk wanda ya kashe ran wani, haƙƙi uku ne ke hawa a kansa. Na ɗaya haƙƙin Allah, na biyu haƙƙin dangin wanda aka kashe, na uku haƙƙin shi mamacin. Amma haƙƙin Allah, babu shakka Allah yana iya yafewa wanda ya kisan kai idan ya tuba, domin kissar wannan mutumin wanda ya kashe rai 99 ya cike da cikon na 100 ɗin. Allah yana iya yafewa idan ya tuba, ko kuma idan Allah ya so bayan ya sa shi a wuta ya kankare wannan zunubin wannan kisan bayan wasu shekaru da yawa a wuta gwargwadon yadda Allah ya so, bayan azaba sai Allah ya fito da shi ya sa shi a cikin rahamarsa. Wannan abin da ya shafi haƙƙin Allah kenan. Amma abin da ya shafi haƙƙin mamata, suka ce idan ya biya diyya ko ya nemi yafiyarsu suka yafe, wannan shi ma haƙƙin ya ainihin wato ko saraya. To haƙƙi ɗaya ne ya rage, shine haƙƙin wannan mamaci da aka kashe. Suka ce to wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas yake nufi da cewa Allah baya yafewa wanda ya kisan kai, domin ya kashe mutum. Duk wanda ya riga ya mutu babu damar ya yafiya bayan mutuwa, domin kuwa idan mutum ya mutu aikinsa ya yanke, kamar da manzon Allah ya tabbatar, babu damar bayan mutuwa ya ce ya yafe, dole sai an musu hisabi ranar gobe alkiyama. To da wannan ne suke ganin cewa a maganar ɗan Abbas za a yi mata tawili da cewa Allah baya yafewa. To idan muka duba wannan, ma iya cewa kenan duk wanda ya kisan kai ko da ya tuba, idan alkiyama ta tashi sai an musu hisabi da wanda ya kashe, kuma da yiwuwar duk da ya tuba din dai sai yayi prisoner ta shiga wutar jahannama, domin kuwa bayan hisabi za a ɗauko haƙƙin wannan wanda ya kashe daga cikin ayyukansa a bashi. Yaya kake gani? Da haka kisan kai abu ne mai hatsarin gaske. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga irin wannan mummunan zunubi. To amma duk da irin wannan narko da tagomashi na azaba Da Allah ya tanadarwa mai kisan kai. Ana samun wasu mutane masu busasshiyar zuciya, fushi ne yake ɗiba su, ko guguwar zalunci ce take awon gaba da su, ko son zuciya ne ya dilmiyar da su, sai kaga sun ɗauki makami sun kashe wani ɗan adam, kuma daga baya su zo suna walawala ko kuma su dawo suna cewa wai kuskure ne. Wannan wata baiwa Allah ce mai raunin shekaru wacce suka yi faɗa da wata ƙawarta, kuma ƙawarta ta tafasatar da ita, a inda ta ɗauki wuƙa. Kowa ya riga ya san cewa wuƙa a al'adance tana iya kisa a ko'ina aka daɓa a jikin ɗan adam. Mataki na farko kenan. Na biyu, ta daɓawa wannan ƙawarta ta wuƙa a maƙogwaro ko kuma ta yanka ta a maƙogwaro. Wannan shi ma kowa riga ya san maƙogwaro yana cikin gurare masu hatsari wanda ko ba da wuƙa ba, kai ko da hannu ne aka daka, mutum yana iya ainihin mutuwa. Haka ta yanka mata maƙogwaro. Ƙarshe dai duk da likitoci sun yi ƙoƙarin ceto rayuwarta, amma ta ce ga garinku nan.
Mun dawo daga makaranta ne, mun zo ni da ƙawayena muna wasa muna dariya, ita kuma mun zo ta kan layinsu, ita Bahijja. Mun biyo ta kan layinsu muna wasa muna dariya dai da ƙawayena bacin an tashi a makaranta. Ni kuma ina juyawa sai muka haɗa ido da ita, sai ta juyo sai ta kalle ni, ni ma sai na kalle ta, ta kama zagi na wai da ita muke dariya. Na ce a'a, ki yi haƙuri don Allah, ba da ke muke ba, kawai dai muna yin wasa da dariya ne. Sai muka ci gaba da tafiya, shine sai ta biyo mu tana zagin mu, sai ta turo 'yan mata guda biyu wai su kama ni, shine ni kuma na gudu, sai na je na samu adaidaita na hau na tafi gurin aiki na. Sai washe gari bacin na tafi makaranta na dawo, sai suka zo gurin aikin mu suka tambaya ina ina, aka ce musu bana nan na tafi makaranta. Bacin na dawo da yamma sai suka zo, sai ta turo yara guda biyu suka zo suka same ni. Ta turo su wai in zo in ji Khadija. Na ce Khadija kuma? Eh. Na ce Khadija daga ina? Ta ce a 'yan makarantar ku ce. Na ce to Khadija a makarantar mu ai da yawa. Sai ta ce to ki je dai, ga ta can biki ne za a yi, ta turo 'yan uwan za ta gayyace ki biki, ki je ki karɓi aibi, tana ba wasu ne a can. Sai na ce to shikenan, Allah kai mu lokacin bikin. Sai na tafi wurinta. Ina zuwa sai ta riƙe hannuna, sai ta ce kin gane ni? Na ce a'a, baki gane ni ba. Sai ɗaya sai ta ce za mu ganar da ke ne don uwarki yanzun nan. Na ce a'a, me ya faru kuma? Ta ce kin gane jiya wadda muka caca baki da ke? Sai na ce eh, ni ce, na gane ke yanzu. Sai ta ce to yanzu kin san me ya kawo ni gurin ki? Ta ce a'a, wonin muka zo mu miki da gargaɗi da ko gaban ma ba za ki ƙara kallon wata ki mata dariya ba. Na ce to ai ko mahaukaci ma baya son yin dariya, ko ka mai zai iya bin ka yi ma rauni. Sai na ce amma dan Allah ki yi haƙuri, ba zan sake ba. Sai ta ce wai to ai ni tunda na taho da yaran nan ba wai na zo ne don mu ƙyale ki mu tafi ba, sai mun miki duka tukunna yadda gaba ma bara ki sake yi ba. Shine sai yarinyar ta mare ni, ta ce kar ta ƙara mari na, ita Bahijja ta ce kar ta ƙara mari na. Sai ɗaya ta naushe ni a ciki, ɗaya ta ɗaga hannu za ta dake ni, sai ni kuma na rama. Shine sai suka rufe ni da duka, mai kayan miyan kusa da gurin mu shi ya karɓe ni a hannunsu. Da mai kayan miyan kuma ya karɓe ni, ni kuma abin ya min zafi, shine sai na yanke, sai na ɗauki wuƙan na buga mata a wuya, shine ta ji rauni aka kai ta asibiti. Sai ta ce amma zan gane kurina ko ba yau ba, in dai muka haɗu sai ta hukunta ni. Sai ya ce ni ma na yi haƙuri, shine in na isa in biyo su. Shine ni kuma sai na buga mata wuƙan a wuya, ban san abin zai yi haka ba, ban san za ta mutu ba, kuma ban yi mata haka da wani abun ba. Daman tana hannuna ne wuƙan fa. Tsautsayi ne, amma ni ban yi haka da ran ta in cutar da ita ba. Ba makami a hannunsu. Ni ban so na yi hakan ba.
Babu shakka uzurin wannan yarinyar ba zai taɓa zama karɓaɓɓe a shari'ar Musulunci ba, haka kuma ma a dokar ƙasa ba zai taɓa zama uzuri ba. Na'am, akan yi uzuri a wani lokacin a dokar ƙasa, a ce wani ya kashe rai saboda wani dalili. Misali, kwana-kwanan nan wata yarinya da mai girma gwamnan jihar Kano yawa afuwa, wacce aka yi mata auren dole da mutumin da bata so, wanda sun ɗauki tsawon lokaci, daga bisani ta kashe mijin, wacce take a ɗaure tsawon shekaru 7, wacce aka yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya. Daga ƙarshe bayan shekaru 7 Allah ya kawo wannan gwamnati, gwamna ya duba lamarinta, ƙarshe aka ce an yafe, duba da cewar an mata auren dole ne aka sa ta a wani yanayi da har ta kai ta yi wancan kisa. To wannan a dokar ƙasa ta yiwu a samu, to amma kuma idan wannan ta fita, ina sauran suke? Domin ire-irenta suna da yawa waɗanda aka yi wa auren dole suka kashe miji, da yawa a prison suke mutuwa suke ƙara rayuwarsu, wasunsu kuma za mu ga cewa baƙin ciki ne ma da takaicin abin da suka aikata yake ainihin wato ko kashe su. To haka kenan babu mafita ga wannan yarinya kada'an da ire-irenta a dokar ƙasa ne ko a shar'ance. Da haka dole ta fuskanci hukuncin abin da ta aikata. Kuma mu abin da muke gani, matuƙar wannan yarinya baliga ce mai shekaru, ta wuce haddi na yarinta, ta san abin da take, ta san an ɗauki bulala an tsula mata za ta ji zafi. Ta ya za a yi ita ɗin Ta iya ɗaukar makami saboda ranta ya ɓaci ta daɓawa wani ɗan adam a maƙogwaro kuma a ƙyale ta. Babu shakka kawar da wannan daga ban ƙasa shine abin da ya zama tilas. Musamman ta kashe mace 'yar uwarta. Ba wani ta kashe ba balle a ce ai ba ƙarfinsu ɗaya ba, daga gani ma a zuwa yayi mata fin ƙarfi, ita kuma ta yi amfani da makami ta ƙwaci kanta. Babu wani dalili, mace ce 'yar uwarta, yarinya ce ƙawarta mai raunin shekaru irin nata. Babu shakka wajibi ne wannan a yi mata hukunci wanda ya dace da laifinta. Muna ƙara kira ga hukuma da su kada su yi sakaci akan irin wannan hukunce-hukunce. Wajibi ne duk wanda ya kashe rai a gaggauta kawar da shi daga ban ƙasa. Babu abin da zai kawo mana gyara kamar da irin a kashe wanda ya kashe rai, kamar da Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. A cikin kisasi, wato a kashe wanda ya kashe rai, akwai rayuwa a ciki gare ku ya kuma abota hankula. Ma'ana hauka ne. Hauka ne a ce mutum ya kisan kai kuma a ƙyale shi, kamar da su Yahudawa suke, ko mu ce makiya addini suke cewa wai in mutum ya kashe rai aka kashe shi, ai an yi asarar rai biyu kenan. Sun manta cewa in aka ƙyale shi zai ci gaba kuma zai buɗewa masu tunani irin nasa hanya. Saboda haka ni ba na goyon bayan a ce wai a ɗaure wanda ya kisan kai, a ce an yanke masa ɗaurin rai da rai, domin kuwa ko an ɗaure ɗaurin rai da rai ɗin, a iya samun wasu dalilai su zo irin wanda suka faru akan waccan, a zo a ce kuma ƙarshe an yafe ko wani abu makamancin wannan. A gaggauta kawar da ita shine kaɗai zai kawo a masu irin wannan laifi su kiyaye. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mu daga azal, kuma babu shakka ko da an ƙyale ta, ko da a ce ba a zartar mata da hukunci ba, tunda har ta kashe rai, duk mutumin da ya kashe rai, ina tabbatar muku da cewa kamar da manzo Allah ya tabbatar, ba zai ƙara rayuwa mai daɗi ba har abadan abada, matuƙar ka kashe wani mutum bisa ganganci. Kamar da manzo Allah ya ce, mutum ba zai gushe cikin yalwa a rayuwarsa ta duniya da addininsa ba matuƙar bai zubar da jini na haramun ba. Domin kuwa wanda ka kashe shi ma rai ne, yana son ransa irin yadda kake son ranka, yana da ƴan uwa da dangi suna ƙaunarsa yadda naka dangin suke ƙaunarka. Yanda kake gudun a kashe ka, shi ma ka yake gudu. Ya za a yi ka kashe shi kuma ka zauna lafiya? Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya mana maganin irin waɗannan miyagun ayyuka. Allah ka raba mu da azal, a ƙarama ce ko babba, ta zahiri da ta batsini, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.